الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka da alkhairi na Lahadi, wanda yau rana ce ta 29 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 4 da watan 8 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Kamar da aka saba a kowace rana ta Lahadi a bayan sallar magariba zuwa lishayi, muna karatun fiqh a wannan masallacin na Annur da yake wannan unguwa ta Mabayar Amare a wannan garin na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda kuma wannan shine darasin mu na huɗu a cikin jerin darussan mu in Allah ya yarda. Darasi ne na huɗu, wanda kuma za mu tashi akan bayanin al-asma'u was sifat. Za mu tashi bayanin al-asma'u was sifat, sunayen Allah da kuma sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayani akan sunayen Allah. An kawo sautin na wani yana da yayi kasa, ba sai ya shigo ba. Bayani akan sunayen Allah da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mali yake cewa mun tike akan walahul asma'ul husna. Dan tashi kadan Malam Umar, ba sai ya shigo ba, kadan yayi haka, hakan yayi. Ayana ji walahul asma'ul husna wa sifatul ula. To za mu tashi walam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi ta'ala an takuna sifatuhu makhluqa. Bayan mun ga bayani akan abun da ya shafi sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ko wasu cikin sifofin shi Allah madaukakin sarki, to sai mala ya ce lam yazal, ubangi subhanahu wa ta'ala bai gushe ba, bi jami'i sifatihi wa asma'ihi. Ai yana Allah subhanahu wataala bai gushe ba da sifofinsa da kuma sunayensa, wanda wannan sunayen Allah azliya ce, laysat makhluqa wala muhdatha, ba kaga ta akai ba a wannan abubuwan, ba kuma halitta ta akai ba, ba wani ne ba kaga ba wannan sifar bace aka wa Allah, sannan kuma ba halitta ta bace Allah subhanahu wataala yayi. Wannan sifofin da sunayen Allah azli ne, aka ce azli abin da yake haka haka suke ga Allah subhanahu wata'ala. Ina fatar mun fahimta. Wanda kuskure ne ka dangana wa ka rage wata daga cikin sifar Allah, ko kuma ka ƙara wani abu, ko kuma ka shahe wani suna cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Al-Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala yana cewa man za'ama anna asma' Allah makhluqa, man za'ama anna asma' Allah makhluqatun fa huwa kafirun. Yace wa kufruhu indi awdahu min hadhihi ash-shams. Abdullahi Ahmad bin Hanbal yake cewa duk wanda yake tunani, wanda yake tsammani, yake zaton cewa sunayen Allah, wa'annan sunayen na Allah halitta ce daga cikin halittun Allah, to ya ce kafiri ne, tsantsar kafiri. Kuma ni a guna yake cewa kafircinsa ya fi rana haske, ya fi yadda rana ta fito kana tana haska maka komi, kana ganin ta, ba wanda zai ce bai ganin ta. Har makaho ya san cewa yanzu da rana ce ba dare ba ne, har makahi suna gane rana ce ba dare ba ne. To wanda yake tunanin cewa wai sunayen Allah halitta ce ko wani abu ne da aka kirkira na Allah, ko shi Allah ya kirkira wa kansa, ba abu ne wanda ke asliyan haka ba yake ga Allah subhanahu wataala, To ya ce shi agunsa kafiri ne, kuma ba shakka wannan kafiri ne, domin kafirci ne ka tawulintar da abun yadda Allah subhanahu wataala ya abun nan ke sa. Haka ɗaya daga cikin magabata yake cewa, Khalaf bin Hisham yake cewa, man qala inna asma Allah makhluqa fa kufruhu indi awdahu min hadhihi ash-shams. Shi ma ya wafaqa ra'ayin al-Imam Ahmad bin Hanbali. Ina fatar mun fahimta. Daga ta'ala, Ubangi subhanahu wata'ala ya ɗaukaka an takuna sifatuhu makhluqa, a ce sifofin Allah halitta su ne akai, a ce sifar Allah halitta ce daga cikin halittunsa, Allah ya ɗaukaka mai da wannan abun. Wa asma'uhu muhdatha, kuma a ce sunayen Allah kirkira ne akai. To me bambanci tsakanin al-ihdath da kuma al-khalq? Idan ka ce khalaqa, bi ma'ana awjada shay ala awjada shay'in bi ghairi sifatin lam tusbaq, ka samar da abu akan sifar da ba taɓa yin shi ba, shine al-khalqu. Mun baita samar da abu tun gabanin ka samar da abu akan yanayin da babu wanda ya taɓa yin wannan abun, to kai al-khalqu. Amma al-ihdath, ka kirkira abu, to wala Allah wani yayi wannan abu sai ka koyi sa. Wannan shi bambanci tsakanin al-khalqu da al-ihdath. Ina fatar mu fahimta. Malike cewa to Allah ya ɗaukaka a ce sifofin Allah halitta su ne aka yi, sannan kuma a ce sunayen Allah kirkira su ne aka yi. Sai malike cewa, sai shi wata magana kuma akan magana ta Allah subhanahu wataala. Sai ce wa kallama Musa bi kalamihi alladhi huwa sifatu dhatihi. Ubangiji ya wa Annabi Musa magana da sifarsa take sifar zatinsa. Wannan shi wannan maganar sifa ce ta Allah subhanahu wataala. Al-kalam sifatun min sifatillahi subhanahu wataala. Allah yana magana. Wannan kaga raddi ne da wasu daga cikin jahamiyya. Aqida ta jahamiyya su suna doka cewa alqur'anu makhluqun ghairu kalamillah, cewa alqur'ani halitta ce ba maganar Allah bace. To wannan magana tana raddi gare su. Su suna ganin kamar wannan magana da ce Allah yayi magana, to ba irin yadda nake magana ko kake magana ba haka ce, a'a, kamar abin da ke iradarsa yake nihi kawai sai Allah ya samar da shi, sai gashi kawai a ce magana shi ne suke nihi. Wannan kuskure ne. Ubangi subhanahu wata'ala, kamar da ya tabbata, Allah subhanahu wata'ala yana magana, alqur'ani ya tabbatar. Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Ubangiji ya wa Annabi Musa magana, abin da ake cewa magana. Allah subhanahu wata'ala ya wa Annabi Musa magana. Kun ga mun samu aqida guda nawa? Ku riƙe, ku dinga kidayawa. Yanzu ma da aqidatul jahmiyya. Aqidatul jahmiyya, daga cikin kuskuren su shine rishin tabbatar wa Allah sifar magana. Su agun su Allah ba yana furuci ba ne, a'a, in yana son wani abu sai ya kirkiri abun, sai ya kasance kamar magana. Misali, sai a ce ina so in yi fira da kai. To wannan fira da nake so in yi da kai, sai in kawai in fade, sai a samu wata na'ura da take fitar da wannan abun, ko su da ce ai na ce kaza, abun da ke raina. To su haka suke ne. Wannan kuskure ne kuma kafirci ne, domin rashin tabbata wa Allah abin da ya tabbatarwa kansa ne. Allah ya tabbatar ma kansa sifa ta magana. La khalqun min khalqihi, ma ce ba wata halitta bace daga cikin halittunsa. Alqur'ani ba halitta bace. Alqur'ani ba halitta bace, magana ce, sifa ce cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Wa tajalla lil jabal fasara dakkan min jalalihi. Malaci tajalla lil jabali ay zahara nurur rabb, hasken Ubangiji ya sabka saman dutse lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah subhanahu wataala. Annabi Musa da ya ji daɗin zance wa Allah, tunda ya ji maganar Allah, to sai ya so ya ƙara gaba, shine ya ga Allah subhanahu wataala. Shine Allah ya hakaito mana a suratul A'raf. Allah ce walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk, qala rabbi arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani.
Sai Allah ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu inni tubtu ilayka, ya ce wa ana awwalul mu'minin. Wannan ayar tana karantar da mu Annabi Musa ya so ganin Allah. Allah ce walamma jaa Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo inda yake ganawa da mu, wa kallamahu rabbuhu, ubangijin sai ya masa magana, yawa magana Musa, Annabi Musa kai wa masa magana? Allah subhanahu wataala. To sai Annabi sai rabbi arini anzur ilayka, ya Allah a bani dama ni ma da ganka, Allah a bani dama na wuce ji na zo zuwa gani. Sai Allah ya ce lan tarani, a duniya gaskiya kan baya yiwa ana wannan rayuwar a gani, sai dai kam a inin alkiyama za a ga Allah subhanahu wataala. Kuma wannan raddi ne wa ba su aqidar turuq irin su Tijaniya da Qadiriyya kan cewa ana ganin Allah subhanahu wataala. Ko kun bayyana wanda su suna ganin manzo Allah sallallahu ya ga Allah lokacin da ya amso sallah, amma magana ta gaskiya Annabi sallallahu bai ga Allah ba. Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce da shi lan tarani, a duniya bai yiwa ka gani. Sai Allah ce amma ba shi ba, unzur ila aljabal, ga dutse can kallasa, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen ya tabbata a gunsa ba abin da ya same sa to zaka iya gani. To sai hasken Ubangiji, ba Allah ba, hasken Ubangiji sai ya sabka a saman wannan dutsen, sai ga dutsen ya narki, baya iya ɗaukar hasken, balantana Allah subhanahu wataala baya iya ɗaukar hasken, balantana shi Allah, sai dutsen ya narki. Sai Annabi Musa ya suma saboda tsananin wannan hasken. Lokacin da ya farfado ya ce subhanaka tubtu ilaika, tsarki ya tabbata gare ka Allah, na tuba zuwa gare ka, cewa ana awwalul mu'minin, kuma ina masu miƙa wuya zuwa gare ka. To da haka Annabi Musa yayi magana da Allah subhanahu wataala. Ita maganar Allah yanzu alqur'ani da muke karantawa ana al-layli wa atrafan nahar, kaga wannan sai mu ce mi kalamullahi ne, kuma sifa ce ta cewa shi Allah yana magana, amma ya Allah yake magana ba mu sani ba. Amma tabbas Allah subhanahu wataala yana magana, amma ya take wannan ba sa ka bincike ba. Abinda aka dora min ni da kai shine mun imani kawai, kuma wallahi mun yi imani Allah yana magana, domin wannan Qur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala. Dan in ba magana bace ta Allah, to da yanzu Allah ɗaya san suna canza alqur'ani. At-taura da Linjila lokacin da aka cakuɗa ta da magana da ba ta Allah ba, ai bacewa tai sai ta saka kuɗa. Yanzu in ka doka abin nan Injila take a hannun wasu mutane, to ba ta bace gun wasu. Bible wannan da ake na Kirista ba guda ba ne, daban-daban ne. Amma mu duk inda ka je Qur'ani da nawa ne? Da dai ne. In ka je Saudiya shine, in ka je Egypt shine, in ka je America shine, in ka je Faransa shine, in ka zo nan Tawo shine. Ba wani shine, shi kadai ne. Amma in ka je kana neman Injila kuma sai ka wahala, ita ce wacce wannan nuska daban, wannan nuskar daban, wannan nuskar daban, wannan da bugun shi daban, wancan bugun shi daban, ko a samu ƙari ko a samu rai. Amma Qur'ani ba inda zaka ji ko ka so ka ƙara, to za a gano wannan ba Qur'ani ba ne wallahi. Da me ta maganar Allah ba ta kawa da maganar mutane, kamar da san maganar wanda ya karatu ba ta taba zamantuwa da wanda bai karatu ba, ana samun babbanci saboda kalmati na ilimi suna fitowa daga bakinsa. Allah ya datar da mu. Daga wata jallalil jabali, Ubangiji haskensa ya sauka a saman dutse, fasara dakkan, sai kuma watan dutsen ya narki, ya nike. Me yasa ya nike? Mala ce min talalihi, saboda girman Allah subhanahu wataala, saboda girman Allah subhanahu wataala. Sai mala ce ta kuji da kyau ga aqidar mu, kowa ya jiya, wa annal qur'ana kalamullahi. Mu a fa'intar mu abin da muka raya kuma mun yarda Allah ya tada mu a alkiyama akai, alqur'ani maganar Allah ce. Alqur'ani maganar Allah ce. A haka muka yi imani, kuma a haka in Allah ya tambaye mu za mu ba da amsa. Me qur'ani a wajen mu? Sai mu ce makalamullahi, maganar Allah ce. Sai Imam Ahmad bin Hanbal har gidan kwasu an kai su akan wannan fahimtar. Ai Malam Muhammad, yanzu addini sauƙi gare shi, ba mai takura maka.
Can ne ake wahala, ka wahala kai karatun kuma wajen karantarwa ya zama to ƙalubale gare ka. Amma wani yanzu da mutum sai ya zo ka ci kaji ka zo kai wa'azi, ai ta ba ka tai ba. Ke gwagwarmaya ce aka yi ta gaske abin da ake cewa karantarwar. Ko kuma bai ta karatun wa annal qur'ana kalamullah. Wasu daga cikin malamai na sufaye jama'a idan suka zo karanta littafin risala ko to ba sa karanta muqaddama wannan littafi, ba sa karantawa. Wasu ko sun karanta to ba za a tsaya a fassara ba muqaddimar, saboda tauhidi ne tsantsar, sai a ƙetare wasu ababe. To da dama na sha jin wasu daga cikin malamai suna ƙetare babin wannan babin farko na tauhidi saboda ya ci karo akan aqidar su. To mu aqidar mu cewa alqur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala, laysa bi makhluqin. Kuma ai inda zaka gane cewa al'amarin magana ce ta Allah ko shi Qur'anin da kansa ya tabbatar da wannan. Mu ji da kyau. Ubangi subhanahu wataala ke cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a. Sai Allah ce kalam Allah, hatta yasma'a kalam Allah. Idan ka doki ɗaya daga cikin mushrikai akan yayi maka wani aiki, to Allah ya ce kai ka abin nan kisa ko ya doke ka, to kai ka je ba laihi har zancen Allah ya su zuwa gare sa. Me zancen Allah nan? Kalam Allah. Me zancen Allah nan? Alqur'ani. Allah ya ce hatta yasma'a, har yaji kalam Allah, zancen Allah. To me zancen Allah? Shine alqur'ani, alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Daga shi alqur'ani laysa bi makhluqin fayabida. Shi alqur'ani ba halitta bace, baya cikin halittun Allah. Ya ce halittun Allah, ni da kai halitta ce tawa ta Allah. Sama da ƙasa halitta ce tawa, rana da wata halitta ne nawa, dare da wuni halitta ce tawa ta Allah. To kaga duka wa'annan makhluqatihi, aljannu da mutane da aljanna da wuta duka halitta ce tawa ta Allah. Amma shi alqur'ani ba halitta bace. Idan ka ce halitta ce ta Allah, kai ma kana ne kamar shi qur'ani kawai ya fito sadran haka, Allah bai ba abun nan kinsa ba. Amma Allah da ya faɗa sai ya baiwa mala'ika Jibril, sai kuma shi kuma ya kawo shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haka akai. Ko kuma bai ci karatun jama'a? Kuma ku da wannan aqidar ta alqur'ani magana ce ta Allah, ba halitta bace ta Allah. Da kan laysa bi makhluqin, shi alqur'ani ba halitta bace, fa yabi da balantana ya lalace ya halaka, fa yabi da balantana ya halaka. Alqur'ani ba magana bace ta Allah subhanahu wataala, balantana a samu qur'anin ya halaka ko ya lalace. Domin duk yadda abun ya kai, in halitta ce, duk halittar da Allah subhanahu wataala ya halitta, to a ƙarshen al'amari tana ƙarewa. Ko yanzu kaga za a yi wani lokacin da babu sama babu ƙasa, kamar da an yi wani lokacin da babu sama babu ƙasa. Eh, an yi lokacin da babu sama babu ƙasa. Haka za a yi zo lokacin da babu sama babu ƙasa. Allah ya nade su. Ba rana ba wata, ba tauraru, babu dare da wuni a ce, babu dare da wuni a ce dare suna ta'aqub, suna caccanzawa, babu, sun daina aiki. To idan ka ce Qur'ani magana ce ta Allah, to sai a samu wani lokacin kenan da baya aiki. Ko kun fahimta? Wala sifatan li makhluqin fayanfad. Sannan kuma shi alqur'ani ba sifa bace ta li makhluqin, da wani abun halitta, ba sifa bace ta wani abun aidan, ba sifa bace ta malaika Jibril. Fayanfad, balantana ya kare. In huwa illa wahyun yuha. Mala'ika Jibril shi wahayi ne aka bashi ya kawa annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ina fata mun fahimta. Shi yasa Allah ya raddi wa kafuran Makka, suna cewa ai annabi sallallahu alaihi shigewa yake cikin gida, wani yana ka masa wannan Qur'ani. Allah yake cewa walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Allah ce mun san muna jin su, su kafirai suna cewa ai mutum ne ke koyar da annabi alqur'anin. Wannan ba iya fasaha sa bace, ba tsarin sa ba ne. Wannan maganar da kan ba ta sha bamban da ta magana ta mutum adi.
To akwai wani ƙwararre da ya ƙware a cikin ɓangaren discours da yake ɓoyewa yake koyar da shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. A wanda suke danganta gare shi a'jami ne, ba larabci ba ne, amma wannan tsantsar tsagoran larabci ne inji Allah subhanahu wataala. Kana jin balarabe mashi kansa ba, yanzu Qur'ani ne kai duniya ba balarabe yana jin larabci, bai da wata langa sai larabci, amma zai zo ya zauna a fassara masa shi. Ba ni da kai ba da muke Hausawa ko muke zabar ma ko buzaye da saura, a'a, balaraben ma da yake balarabe to yana buƙatar sai ya zo ya zauna ya masa sharhin abin da ake nufi. Kuma duk iya larabcin ka akwai abin da sai ka tashi baka san shi ba. Ko kun bace karatun? To da haka ba sai ba bace ta Jibril balantana a ce shi Qur'anin ya lalace. To sai mallam zai shigo mana wani babi na daban, shine babi na abin da ya shahi al-iman bil qadar. Daga cikin abin da ake so ni da kai mu yarda da shi ko akwai imani da kaddara. Imani da kaddara rukunun min arkanil imani sit. Ɗaya daga cikin rukunin imani guda shida ne. Damar imani na da rukunne guda shida, ginshiƙai wanda in babu ɗai to ba a kiran kai mai imani. Labarin imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, imani da littafan Allah, imani da wunin alkiyama, da kuma imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. Wayannan su ne rukunan imani guda shida. In aka samu tangarda ɗaya daga cikin su to baka da imani. Allah ka tabbatar da imani a zukatanmu. To abin da ake cewa kaddara, jama'a, miya alqadar. Idan aka ce alqadar a yare na larabci shine alqada'u wal hukm, abin da aka zartar aka hukuntar. Amma a gun malaman shari'a huwa ma yuqaddiruhu Allah ta'ala min alqada'i wa yahkumu bihi min al-umuri. Shine duk abin da Allah yake kaddarawa, Allah yake zartarwa na daga cikin hukunce-hukuncensa, na daga cikin al'amuransa, kuma yake tabbatar da al'amarin cikin lamuransa, ya tabbatar da wani abu cikin lamuransa. Misali, kaddara ce abin da Allah ya hukunta ne 26 da watan 7 cewa Nijar za ta samu sabon shugaba. Wannan ƙada'i ne, haka Allah ya hukunta. Kuma ƙada'i ne na Allah cewa ranar Lahadi za mu dinga zawa nan mu yi karatun nan. Wallahi ƙada'i ne. Allah ya rubuto min ni zan dinga zawa ne zo, kuma za ku dinga zawa ku zo. Allah ya rubuta shi a nan yake wannan gurin. Ko kun bai shi karatun? Kamar da wani yanzu yana can gidan giya yana shan giya. Ƙada'i ne, haka Allah ya hukunta. Ina fatar mu fahimta. ‘Yan Nijar, mu iya bakinmu, kada mu yarda mu kuskura mu ja abin da zai fitar da mu daga cikin musulunci. Kada mu yarda mu furta abin da zai sosa wa Allah da rai har Allah ya fushi da mu, kuma bayan fushin mun bar addininmu. Ina nufin musammi muke faɗa, so tari zaka ji mutane suna ta maganganu cewa ai juyin mulki shi ya kawo tsadar rayuwa da ake ciki. Wannan maganar jama'a, ina mai tabbatar muku in har ka yarda da haka a zuciyarka, to ka rasa ɗaya daga cikin rukunin imani guda shida. Jama'a, tambaye ku dan Allah, yanzu Najeriya shugaba ke da koyi juyin mulki da ko kuma shugaba ne wanda aka zaba? Ban ji ba? Zaɓaɓɓen shugaba ne ko? Masha Allah. Tsakaninku da Allah da mu da su suwa suka fi jin daɗin rayuwa a yanzu? Ya aka yi su suke da zaɓen shugaba na demokrasi wanda ƙuri'a ta kawo suke cikin ƙunci na rayuwa, kuma mu da aka zo muka amsa da bindiga kuma ga bisu walwala. To idan kana da imani sai ka gano cewa wannan shine alqada'u wal qadar. Dan Allah ya nuna maka cewa ashe ba wai shugaba, zaɓen shugaba shike sa ƴan ƙasa su ji daɗi ba, ba rashin zaɓen shugaba ke sanya ƴan ƙasa su munana ba.
A'a, alqada'u wal qadar. Na rantse muku da Allah, wallahi alazim, a taskar Allah, Allah ya rubuta cewa a wannan shekarun buhun shinkafa sai kai jika 18. Wallahi Allah ya hukunta haka. Ba wani da ya isa kuma ya saya yayi koya abin nan, babu shi. Allah ne ya kaddarta, sai kuma aka yi dacewa da wani abu kawai. To idan ka tsore akan cewa wannan abun ne ba Allah wani, to ka rasa ɗaya daga cikin rukunin imani guda shida. Ina ba dar mu fahimta. Jama'a, mun fahimci karatun? Da haka mu yi haƙuri, shi Allah shi ne wanda ke zartar da al'amurra. Yadda ka san ba shawarar babanka ba ce ko maka aka yi kai ne na uku ko na biyar a gidanku. Qada'i ne wal qadar. Haka ne? Ai ba son babanka ba ne ko son mamaka kai ka zan dan ware. Jama'a, haka ne? Ba son su ba ne. Kuma ba son su ba ne kai ka zo na ƙarshe. A'a, tsari ne na Allah subhanahu wataala. Wani sai fa Allah ya bashi diya guda huɗu, duk mata farko, kana sannan ya biyo a biyo masa da maza. Kuma shi mazan yake son, amma sai Allah saboda hikimarsa da qada'insa sai Allah ya bashi mata. Wannan kuma matan yake so, amma kuma sai Allah ya bashi mazan. Qada'i kenan. Haka Allah ya zartar. Baka da ta cewa a cikin wannan al'amari. To wannan abin ne ake so mu yi mu fahimta. Ina fatar mu fahimta ko? To malaki ta wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Daga cikin abin da ake so musulmi ya kudurta, kuma daga cikin mu aqidar mu Ahlus sunna, shine akwai imani da kaddara, abin da Allah ya hukunta akan mu, sannan kuma Allah ya zartar a tsarin rayuwar mu wannan abun na alkhairi ko na sharri. Domin kaddara Allah ya faɗa, inna kulli shay'in khalaqnahu biqadrin wa kana amrullahi qadaran maqdura. Duka wannan al'amari yana tabbatar da cewa akwai kaddara ko? To akwai buƙatar mu zamanto masu imani da Allah subhanahu wataala. Shi yasa Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya fitar da hadisin da al-Imam Muslim ya fitar da shi. Annabin Allah yake cewa al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mutum mai imani, mai imani ƙarfaffa, mai imani wanda yake alƙawi, mai ƙarfi, ya fi soyuwa a wajen Allah bisa da mutum da ke da imani amma rago. Mutumin da yake tashi ya nemi kan na kansa, yake da kiza-kiza wajen neman ilimin addini da kuma neman abin da zai ruwa ma kansa asiri, Allah ya fi son sa fiye da mutumin da ke da imani amma yana jiran kuma sai an bashi, bai ƙoƙarin karatu. Sai Allah annabi ke cewa kullum fi wa kullu wa fi kullin khaira, amma kowanne da irin nasa alkhairi. Sai Allah ce ihris ala ma yanfa'uk, kazan kana neman abin da ke amfaninka. In zaka nemi kuɗi, ka nemi abin da zai kuɗin za su amfane ka, kanka nemi kuɗi za su mutu maka jaraba. Ko za akwai kuɗi na jaraba mala? Akwai kuɗi na jaraba masu hana ka sada zumunta. Wannan ba jaraba ce da Allah. Masu aka takabburanci, girman kai, masu aka rena kowa, masu aka canza abokanai. Jama'a, baka ba ne? Masu aka kana ganin kai iyayenka ma bai kamata a ce su ba ne iyaye. Wallahi akwai mai kuɗin da yana ganin iyayensa ba bai kamata a ce su ba ne iyayensa. Wannan ba jaraba ce? In za ka yi karatu, ka nemi karatu wanda zai amfane ka. Ko gobe da duk abin da za ka yi, to kai abin da yake da amfani gare ka. Ihris ala ma yanfa'uk. Sai ce wasta'in billahi. Amma in za ka yi, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da za mu yi jama'a, kada mu yi haka saddan, mu dinga neman taimakon Allah a cikin al'amari. Za ka sai mota, nemi taimakon Allah a ciki. Ku fahimta? Za ka sai mashin, nemi taimakon Allah a ciki. Za ka yi aure, nemi taimakon Allah a ciki. Za ka gina gida, nemi taimakon Allah a ciki. Za ka duk abin da za ka yi, ka dinga neman taimakon Allah a ciki. Wala ta'jaz, ano cikin mai kasala. Abin da yake a ranka, kika zamanto kasalalle. Kana son ka tare ka zamanto cikin masu kuɗin tawa, masu taimakawa addini, kuma ba kai baka kama hanya ba, ka ci ba kan ci baya. Wala ta'jaz, kada ka kuskura ka kasa, ka kawo kasawa, ka ce wallahi ba mu iyawa. Kaga wannan kalmar ta ba iyawa ita mai da ƙasar nan baya. Wallahi kullum ba mu iya ba, mu ba abinda muka ya sai ci da sha da kusantar mata, shi da aka iya ƙasar nan. Amma ya za a yi develop a ci gaba? Ba mu iya ba.
To wala ta'jaz. Kaga yanzu ya kamata a ce a wannan halin da muke ciki, in akwai tunani da lissafi, ya kamata a ce agronomy ƙasar nan, wasu kai karatun agronomy, a ce sun yi tunani da irin ilimin da Allah ya ba su, ya za a yi shekarar nan 'yan Nijar su wadata a nomi abin da kusan har a shekarar ba mu buƙatar a kawo wani hatsi ko wani wake ko ta gyaɗa daga wata ƙasa. Ba wasu kuma ta ba. Ya kamata a ce an yi tunani da lissafi, tunda mun shiga cikin wani ne ko, to ya kamata a ce an yi tunani da lissafi, ya kamata a yi, a wace hanya ya kamata a bi domin a noma abincin da hatsi da wake da masara da dawa da za mu shekara muna ci babu da matsala da ikon Allah. Jama'a, dan Allah za iya ko ba za iya ba? Eh, muna da hurin noma ko ba da hurin noma? Muna da matasa ko ba mu da matasan? Allah yana ruwan ko ba a yin ruwan? To me matsalar? Yanzu cikin manoman kashi 100 na masu noma, kusan kashi 80 ko kace 75, kusan abin da za su kashe na noman baya fito cikin nomansu. Amma da an sa tunani a ciki, aka fi da kasawa cewa za mu iya, za mu iya, na rantsi da Allah za a yi, kuma Allah zai dafa muna, domin shi Allah yana son mutum mai kiza-kiza. Yanzu fa ko ku neman kuɗi ba da neman karatu, wanda ke da kiza-kiza Allah ya shi bashi bisa da wanda shi yana dan bai matsu da abun ba. Ku kun bata wanda ya fike kiza-kiza, bari ba ku misali, za ka samu mutum biyu suna a daidaita, guda ɗan wanka ne kuma guda ɗan a nemo ne. Kusa akwai yan adaidaita su ‘yan wanka ne, ‘yan wanka ne, wata unguwan ma bai shiga. Ko kuma da dan Allah yana taso ƙarfe 10 na safe kuma ana yin la'asar ya sauka, ta ya za ka haɗa shi da wanda in ya taso tun ƙarfe 8 na safe sai ƙarfe 10 da dare ya ci? Na'am, lesu sawa'a. Wancan kiza-kiza ga sai ga shi yana da shi guda uku, ya zuba wannan, ya zuba wancan, ya zuba wancan, kamami yake ba nasa ba ne, amma shekara ɗaya ta yi yawa da ikon Allah sai ga ya saye nasa. Ko kun fahimta? Wancan kuma gashi kuɗin da aka sayan ma bai mayar ba, da shi bai amfana ma kansa komi ba, dama abun da ke buƙata, abun da zai ci wake kuma ya samu, shi kenan ya ƙare. To annabi ce wala ta'jaz, kada mu yi kasala. Ba a san musulmi da ya zama to kasalalle, kai kullum baka iya ba, ba a so. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana, law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Annabi ce idan wani abu ya same kuma kaka ce da na yi kaza da kaza da kaza ne. Walakin qul qaddara Allah, walakin qul qaddara Allah ma sha'a fa'al. Kace haka Allah ya kaddara, haka Allah ya so, kuma abin da Allah ya ga dama ke faruwa a duniya. Sai ce fa inna law taftahu amal ash-shaytan, fa inna law taftahu amal ash-shaytan, cewa da na yi kaza tana buɗe ƙofar shi ya samu dama gare ka, game da ma Allah al'amarinsa a rayuwa. To mu yi imani da kadara a khairihi, ta alkhairi, wa sharrihi. Jama'a mun baita, duk abin da ya same ka, shari'ar nan ta Allah ce, kaddara ce ta Allah. Bata haka kuma Allah ya kunta mu wanda ya batar da shi. Haka ka imani da kafirci, haka arziki wanda Allah ya yi mai kuɗi, kada ka tunanin cewa a'a dibaraka ne da iya kasuwancinka da konesan cikinka da mutane. Kasa ko da ba shi tsabar sakarci sakare ne shi gani yake a'a saboda konesan cikinsa da mutane ko kuma dan babansa na da kuɗi shi yasa shi ma yayi kuɗi. In kana neman sakare ka zo da wannan, wallahi ka kare. To malam, mutun nawa ne yanzu? Wallahi alazim, uqsimu billah allazi la ilaha ghayruhu, ina rantsuwa da Allah da babu wani ubangiji bayansa, nan garin akwai mutum da ya mallaki sama da miliyan 100, amma na rantse da Allah dan sa dala 20 tana birga sa. Ni na san sa sama da miliyan 100 nasa, amma ɗansa da ya haifa, ɗansa na cikinsa, in ka ba shi dala 100 wallahi sai ya maka godiya. Dukan ga sai ya ganka da kima.
Ku kuma ci karatun? To al'amarin ba gidanku ba ne ko kuma famikinku ba ne, a'a. Ala mutum nawa baban sai ya riƙe kuɗi, akwai mutane da ba, akwai mutum da garin nan aka bar masa gado da duk garin gaba ta ɗaukar kowa irinsa ba, kuma an waye gari yau bai da kodala. An waye gari yau bai da kodala. Kaddara ce ta Allah, baban shi mai kuɗi shi talaka. Haka Allah ya hukunta. Haka lafiya da rashin lafiya. Mu da muke da lafiya, wai ba kiyaye mu bace da dubara, a'a. Ganin daman Allah ne, haka Allah ya hukunta muna. Wa'inda ba sa da lafiya, yanzu akwai wanda yana da tension ta dame shi. Yadda kake muke cin aram da waje shi bai ci haka nan. Ba ga ba ne. Yadda muke mu'amala da wa'annan kayan, shi baya mu'amala da wannan kayan, duk abin da ke ka tension, diabetes wace shi bai ma ci. Amma kuma Allah ya jarrabe shi da wannan abun, kaddararsa ce a haka. Kuma ga wani yana ci, yana sha, yana cin abin da ma yana jayo rashin lafiyar, kuma sai ya mutu da lafiyarsa. Qada'uhu, haka Allah ya kaddarta masa a wannan al'amari. Jama'a mun fahimci abun, amma sha'anin sharri, duk wani abu na sharri to ba a dangana sa da Allah. Alkhairi duk a hannun Allah yake, amma sharri ba daga wajen Allah subhanahu wataala. Sharri ko ya kasance min babin ibtila'i, jarabawa daga Allah subhanahu wataala, ko kuma ya kasance a'a intiqami ne, Allah yana maka, yana ramuwar gayya ne akan abin da ka aiwatar wa kanka. Wa kullu zalika qad qaddarahu Allah rabbuna, duka wa'annan abubuwan da muka ambata, huluhi wa murrihi, mai daɗi sa aka ce alhulu, abu mai zaki, abu mai daɗi ko kuma mai munin sa, duka wannan kaddara ce. Yanzu wani Allah ya kaddara masa cewa shi a hadarin mota zai mutu, haka Allah ya kauta masa. Mala akwai wanda aka ba mu labari, shi in yana cikin mota abba, in aka nemi accident tumayewa yake. Shi da an tai kullum in zai tsaya cikin mota to yana kusan madubi, da ta bace shi ya tumaye, kuma ƙarshen al'amarin mota ta yi alcilinsa. Duk kiyaye wasa sai da Allah a hukuncin Allah, Allah ya kaddara a nan zai mutu. Akwai wanda shi tsabar ya shirya da bai taɓa yarda da mota ba, bai taɓa yarda da mota ba, baya yarda da mota, bai shiga irin mutanen gani na daji. Aka samu ci gaban mota, shi bai hawa saboda gudun haɗari. Yana tafe a ƙasa, malam mota ta zo ta iske shi ta buge shi. Kaddarar ce a haka, haka Allah ya hukunta masa. Kaga wannan murru ne, abu ne mai ɗaci. To kuma akwai kaddara mai daɗi. Allah shi kaddara kana buɗe shago kiliya suna zawa, kaga wannan kaddara ce mai daɗi, kana amsa kana tarawa. A shekara ɗaya ka gida gida, a shekara ɗaya ka yi aure, ka je Saudiya, ka yi kaza. Wannan qada'i ne, kaddara ce mai daɗi. Kowa na sayar wannan, ko ba ku so ku? Kowa na buƙatar wannan kaddara ce Allah ya kaddara. Wasu yanzu akwai wanda fa duka duka in aka zagaya, ai na taɓa bai wani muna fira da wani samari, yana ganin Allah ya bashi dukiya, sai ya ce masa wani kawa Allah godiya kuma kaka wa Allah butulci. Sai ce malami saka ce haka, nace abun ne sai ce haka, ni na san to da tare muka taso da shi, kace na san mutane da kai ka san su mun taso tunda aka haihe mu muka taso saman velo suke yawo, kuma na rantsa da Allah har yau da nake magana saman velo suke yawo. Ko da tunda aka haihe muka taso saman da velo suke yawo, kuma har yanzu saman velo suke yawo. Kaga in experience ce ta zaman duniya sun yi ko ya tara, ya je ta an buga nan, an buga nan, an buga, an yi, an yi duk abin da ake an yi, amma Allah ya tsaye da su a nan ne iya rayuwar kenan. Na ce yau shiga aka yi gan shiga tason, kuma ga ka da mota da gida villa wanda kake gidaje ba gida ba, kakka tunanin kanka dabara kaka ce a'a ganin damun Allah ne. In Allah ya ga dama dare ɗaya duk sai Allah ya sa kai asara komai wallahi a rayuwa. Mun bace wannan karatun? Allah ya sa mu dinga saduwa da kaddara ta alkhairi, sharrin kuma Allah ya ba mu iko iya dokawa. Malace wa kullu zalika qad qaddarahu Allah rabbuna, duka wa'annan abubuwan jama'a tuni Allah ya hukunta mana wa'annan ababen, Allah ya hukunta mana wannan abin, abu ne wanda yake hukuntacce a wajen Allah subhanahu wataala. Hakan za ta faru tun gabanin Allah ya halicci halittunsa bi 50,000 sana, da shekara 50,000, da shekara 50,000 Allah ya zartar da wannan abun cewa komi ga abin da zai faruwa. Allah ya hukunta.
Jama'a, mun faci karatun ko? Sai malai yake cewa wa maqadirul umuri bi yadihi. Wa maqadir, abun a zujjuya sha'anin bayin Allah, kaddarorin bayin Allah duka na al'amura suna hannun Allah. Ce wani malami ne, wani ɗalibi ne, wani ɗan kasuwa ne, wani injiniya ne, wani likita ne, wani ɗan sanda ne, duka wannan abun wa yake kaddarawa? Allah. Yanzu akwai wanda fa yayi shekara 30 yana son ya san soji, kuma yanzu bai san soji ba. Ko ku fahimta ba? Akwai wanda shi bai da buƙatar zama da ma'aikacin gwamnati, amma kuma ya tsinta kansa a aikin gwamnati. Akwai wanda shi bai taɓa tunanin a waye gari ba shi tela ne, amma akwai wanda fa ya je jami'an ya dawo, amma yanzu kuma fiwo ta yake bugawa. Ya je university an ƙare abdulmumin, an ƙare ki, an bugo master ɗin ya ƙare, gashi ya yi da komai ya zo, kuma yanzu fiyo ta yake bugawa. Mutum ba zai wuce abin da Allah ya kaddara masa ba, ba zai wuce. Sai ka san ba za ka wuce kwanakinka ba a duniya, haka abin da Allah ya hukunta maka ba za ka wuce shi ba. Shi yasa jama'a nake so in dan ja hankalin mu dan Allah, duk yadda ka kanka a rayuwa, ka gode wa Allah kuma ka sa a ranka Allah ya maka ni'ima wallahi. Domin kafi dubu a baya kuma dubu sun fika. Ba ta yiwa a zaman to ɗaya a duniya kowa ya tsaba shi yiwa, dole sai an samu bambanci. Mun fahimci karatun ko? To mu dinga wa Allah godiya, sai Allah ya ƙara mana. Ina faɗin wannan magana ce saboda akwai mutane da dama suna ganin ba yadda ya kamata ba su rayu haka ya kamata, ba yadda suke ba suke rayuwa haka ya kamata su rayu, kamar sun fi Allah sanin yadda kamata su rayu. Yanzu wani shi ni yanzu ƙawata kamar waye kai, waye kai? Yanzu ba a ƙasashen duniya akwai mutanen da suna nan da doktora suna shomashi. Babu malama mutu doktora gare su, ba tana kai mai license ko master, ba tana kai wanda kaje kai da yanke ka kare ke shekara ka bai su ne ka kaje kai shekara 3 ko shekara 2 ka dawo. Ba ga wani suna nan birtik. Akwai wanda da za a buɗe maka kwakwalwarsa ka gano iya ilimin da Allah ya tara, wallahi da abin Allah da ya san al'ummar da za ta amfana, amma kuma har yau an kagar da shi aiki. Karatun akwai, diploma kin kuma akwai, amma da Allah yake Allah ya kaddara masa nan zai tsaya, shikenan ba zai ba, kawai ba zai ba. Wannan sai kawai ya koma projet, wannan kuma sai kaga. To shi yasa a nan nake so in ja hankalin kaina da ɗan uwa matasa, akwai buƙatar kowa ya koyi sana'ar hannu. Akwai buƙatar kowa ya koyi sana'ar hannu. Kar ka tsulace akan diploma wannan. Yanzu an wuce duniyar diploma ga wallahi an wuce duniyar diploma, an wuce ta. Eh, kawai ka iya wani abu na sana'a, ka koyi wata sana'a da za ka iya dogara da ita, ka tsaya ka dogara akan karatun shi kadai. Ba sai kuma ta ba. Ai bai kamata ba a ce kai da kai karatun boko misali, a ce duk karatun da kai baka gano komi ba. A karata dan boko kullum bai tafiya da plan guda, plan A da B gare su, haka ne ko? In aka yi plan A bata ci ba, sai a koma plan B. Amma kai ka tsara plan guda, ka ci baya. Shi yasa ba doki ka aiki ko kana zaune ko baka komi sai kwana. Kawai shikenan, ba wani abu da mutum zashi. Kuma yanzu ganin yake musamman ma yaran matasa, sai mutum na ganin a wai na je na yo dura, wai na je na yo agro na dawo, kuma yanzu da license kita a ce na ina sirash, wai a ce wai Allah ya sa mu wange lafiya. Jama'a wallahi ba a wa kawai mu dage ba, kamar al-insan yukawwinu nafsahu bi nafsihi, mutum shi ke kire kin kansa. Duk da kaga ya zan wani abu a duniya sai da ya tayi tsaye ne wallahi. Duk wanda kaga ya zan wani abu a duniya sai da ya tashi tsaye. Kusan in ka doka duka entreprise kin Niger duka, in ka doka kashi 100, kusan kashi 85 ba 'yan boko ba da ke da su, ba su taɓa karatun boko ba. Malam Muhammad, ya kamata a canza wa 'yan boko mun tunani, su dawo su kama hanya a cigaba a ta rayuwa. Eh, sun har ganewa? To Allah ya gane da mu baki ɗaya, Allah ya gane da mu baki ɗaya, Allah ya samu wanye lafiya. Malaka wa kullu zalika qad qaddarahu Allah rabbuna, duka wannan Allah ya kaddara mana, kowanne Allah ya kaddara. Wa maqadirul umur bi yadihi, ay kaddarorin al'amura gaba suna hannun Allah subhanahu wataala. Wa masdaruha an qada'i, mabuga abun daga hukuncin Allah ne, daga littafin Allah subhanahu wataala. Alima kullu shay'in qabla kaunihi, Allah ya san komai tun gabanin wannan abun ya faru.
Allah ya san komai tun gabanin wannan abin ya faru. Fajara ala qadrihi, sai wannan abin yake tafiya a shi yadda Allah subhanahu wataala ya tsara. Ko kun bayyana a yadda Allah ya tsara haka abun yake tafiya, domin tsari ne nawa na Allah subhanahu wataala. Malai ya ce wala yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qadahu. Ba wani abu da yake faruwa na zance ko na aiki a bayin Allah face shi Allah subhanahu wataala shine wanda ya hukunta wannan al'amari. Ko kuma fahimta, ba wani abu da zaka furta ko da zaka aiwatar face shi Allah subhanahu wataala shine wanda ya hukunta wannan abun. Duk mai wani abunsa na rayuwa da yake aiwatarwa, to Allah subhanahu wataala shine wanda ya zartar masa da wannan abun. Yanzu duk wani kafinta a duniya da yake kafintarsa, Allah ya hukunta hakan ne a rayuwarsa. Wani kuma Allah ya kaddara kawai adilita zashi, kuma adilitan ma ba nashi ba, kama min zashi. Ko kuma ta wani Allah ya kaddara shi iya inda zai kare rayuwarsa shi shaye zashi. Wani Allah ya hukunta masa cewa a'a, shi kawai zai dinga tahiya yana dawowa mushan kauye ne, kuma sai ya mutu a kauyen wallahi. Ya ta nema a affectation ana reshe ta kinta wallahi, ya ta nema sai ya haƙura ya bar shi. Ko mun bayyana haka Allah ya kaddara, haka Allah ya kaddara. Allah ya samu wange lafiya. Wani kuma Allah ya kaddara shi tun fara wasu har ƙarshen shi a biro zai kare kawai, kullum in ya zo sai da titi ta da sanyi, ko kuma ta yi haka ya tashi ya tafiya ta shi. Haka Allah ya kaddara masa. Allah ya samu wange lafiya. To da mun wannan abin duka hukunci ne na Allah subhanahu wataala. Wa sabaqa ilmuhu bihi, kuma ilmin Allah ya gabata cewa wannan abin zai faru. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. A wannan magana fa jama'a, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, magana ce mai girma gaske. Abinda Allah yake nufi a nan, injo su malamai, ala ya'lamu Allahu makhluqahu, yanzu shin Allah bai san abin da ya halitta ba? Allah bai san abin da ya halitta ba? Yanzu kai da shagonka sai a ce baka san abin da sa cikin shago ba? Jama'a, hankali sai doka. A ce kana da shago baka san abin da ka sa ciki ba, baka san wani irin kaya ba ne, ba san me yake da kuma me babu ba. Kai da gidanka baka san abin da ke da kuma baka san abin da babu ba. To Allah ce wa huwa al-latif, shi Allah shine wanda yake tausayi da bayunsa, sannan kuma al-khabir, wanda yake ba su labari game da abin da suke na cikin zuciyarsu. Duk abin da ka ɓoye a zuciyarka, shi Allah subhanahu wataala ya san shi. Yudillu man yasha, Allah shi ke batar da wanda ya so. Wanda Allah ya batar da shi ba zalunta sa bace Allah yayi, a'a, adalci ne gare sa, haka Allah ya hukunta, adalci ne gare sa. Fa yakhdhuluhu bi adlihi, daga sai Allah ya tozartar da shi, walaƙata shi da adalci shi. Duk wanda kaga ya bandare wa hanyar gaskiya, to ba Allah ba ne ya zalunce shi, Allah adalci yayi wasa. Mun fahimta? Duk wanda kaga bai bi hanyar nan ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to ba zaluntar sa bace Allah yayi, adalcin Allah ne a kansa. Domin shi Allah subhanahu wataala baya zalunci. Dama sai mutun ya zaɓa kansa, sai Allah ya bar shi da kake so. Da Allah ce falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, lokacin su karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu akan imani. To duk da kaga ya lalace, ya zabi lalaci ne, sai Allah ya bar shi a can. Amma ba a zalunta sa bace Allah shine ya zaɓa kansa wannan abun, sai Allah ya bar shi a wannan layin. Mu da kuma ga kanmu a nan, to kuma qada'i ne, hukuncin Allah akan mu, kuma ba gadin damar mu ba ne. Shi yasa kullun ka daina raina wanda yake sabon Allah, ka daina walakanta shi, ke masa fatan alkhairi. Jama'a, mun bace karatun ko? Wa yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Fayuwaffiqahu bi fadlihi, sai Allah ya datar da shi da falalarsa. In ana wa'azi ka gansa, ana karatun alqur'ani ka gansa, makaranta ya zo, wani aikin alkhairi duka gansa. Wannan falalar Allah ce aka ka ni'ima ce cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala, wanda kuma wallahi ba kowa bake samun wannan. Shi yasa nake so in ƙara jan hankali na da ku jama'a, mu dage mu ta zuwa karatu.
Wallahi ba wani abu da mutum zai ci ribarsa a duniya da alkiyama fiye da kadda zaman kana zuwa makaranta. Ba wani abu da ɗan annabi Adam yake ƙara kusanci da Allah ta shi, kuma kake samun riba mai ɗimbin yawa a duniya da alkiyama, kuma ka gagari mutane a duniya fiye da wannan hanya ta karatu. Ce ba harkar zuwa makaranta malam, ko ba ka karanta ba, in dai ka zo inda ake karatu ka zauna, to akwai alkhairi guda biyar za su sabu a kanka. Alkhairi guda biyar. Alkhairin farko, mala'iku za su zo su kewaye ku. Duk inda ake karatu, to akwai mala'iku kewaye da ku. Ɗaya kenan ko? Abu na biyu, akwai rahma. Abu na uku, akwai natsuwa. Abu na huɗu, sannan kuma za a ambace ku, Allah zai ambace ku a sama. Abu na biyar kuma za ku tashi Allah yana ma an gafarta muku kurakuranku. Duk duniya ba wanda ke samun abu guda biyar kinnan lokaci dai sai wanda zo makaranta. Ka samu mala'iku sun kewaye ka, rahamar Allah ta sabka a kanka, Allah ya sabakar maka da natsuwa, sannan kuma Allah ya gafarta maka, kuma Allah ya ambace ka sai a makaranta. Hadisi ne ingantacce. Kai ba wanda ya zo makarantar ba, yanzu misalin a ce muna karatun nan sai mutum ya biyo, inda dan Allah muke yi ba, sai mutum ya biyo, sai ji ana kan sai ce kai barin tsaya in ji bi ake yi. To mala'ikun da mun su ake zawa karatu, an rubuta sunan kowa. Sai ce ba Allah wane shi bai zo karatu ba, ya biyo ne sai ya fakin mutum sai ya tsaya ya sauka, ya dan jiya, bai ma sauko saman mutum sai yake. Sai Allah ce ku rubuta hadda shi, shi ma ya shiga ciki. Ko kun fahimci karatun? Shi yasa kakkai da na sanin duk lokacin da zaka bata wajen karatu. Kai bari in gaya muku, wallahi alazim, wallahi alazim, zaunawa makaranta minti 30 yafi soyuwa a wajen Allah bisa da kai raka'a 30 na nafila. Ko kuma da ka zauna makaranta ka fahimci wani abu na addini ko ka saurara, kawai ka saurara, ina mai rantsa muku da Allah ya fi falala a wajen Allah fiye da nafila duhu. Kuma ita nafila dubu, gashi Abu Hurairah sahabin Annabi Muhammad ya ce ni in koyi babi guda na karatu cikin addini na fahimce sa, ahabbu ilayya min alfi raka'atin tatawwu'an, nafi son yin haka bisa da in yi raka'a dubu na nafila. Kusan duk cikin aiki ba aikin da Allah yake so kamar sallah ko? To ka zo ka zauna ka saurari karatun addini, ladar da za a baka ba karama bace jama'a. Ko mun bace karatun? Shi yasa Annabi Muhammad gaba ɗaya rayuwarsa karatu ce. Sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya rayuwarsa karatu ce. Mu ne dai duniya ta sama gaba, kuɗi da mata kawai. Kuɗi da mata shikenan kawai. Kuma wallahi azim ko in ka tsaya kai natsu kai karatun, to da ikon Allah kuɗin za su kuma matan za su yi ma da'a. Kuɗin sun zo ko matan za su yi maka da'a. Ai ba samun matan ba, da'a ce ake neman ko? Ka san akwai wanda ya tara mata farare suna nan, amma wallahi wani gwamnati ya shi da tsuwa. Babu sukuni gida. Babu sukuni. To mu dage mu ta karatu jama'a. Da haka fa kullun muyassarun bi taysirihi, kowane mutum yana tafiya ne a tsarin da Allah ya sauwakan masa. Yanzu ni nake karatun nan, da ku da kuke sauran karatun nan, wannan tsarin ne Allah ya tsara mana. Allah mun gode maka da ka bar mu mudi a wajen karatu. Yanzu fa akwai wanda shi kullun sai ya gera kafa, kullun sai ya gera, wani ya biyo ka, to shi wani ya shirye fara kasuwanci har ya sayi mota. Ka wani ya gida kuɗi, ina ya samu kuɗin nan? Ka wani ai kuɗin kwangila ne ya canye. Shi kawai an tseda shi bakin nan ne kullun surutun kenan kawai.
Kullun surutun nan kenan, kullun bakin nan ne surutun, amma ci gaba fa babu wani abu. To fa kullun muyassarun bi taysirihi ila ma sabaqa min ilmihi wa qadrihi min shaqiyyin aw sa'id. Kowane mutum yana tafiya ne a tsarin da Allah ya tsara masa zuwa ga aikatarwa, ko aikin alkhairi ko aikin sharri, har a kai da ci zuwa ga aljanna ko wuta. In ka kama ai hanya da Allah ya datar da kai, domin Allah ya faɗa a suratul Layl, Allah ce fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna, sai ce fa sunyassiruhu lil yusra. Allah ya sauwake maka hanyar zuwa alkhairi, kaga aikin alkhairi bai baka jin wuyarsa. Yanzu wallahi alazim akwai mutum da ko duk inda ake karatu bai jin wuya ya tafi. Tsakaninku da Allah shine ya tsara maka kansa haka, yin Allah ne ya dora sa a wannan. Akwai wani fa yanzu garin nan akwai da ta duk inda ake orchestra wallahi sai ta zo. Fa kullum muyassarun bi taysirihi. Ko kuma ita haka Allah ya kaddara al'amuransa. To malam, ku dinga wa Allah godiya, ko mu dinga wa Allah godiya da Allah ya zaɓe bai sanya mu cikin wannan tafarkin. Illa abin da zan faɗa a nan shawara shine mu kiyaye abu guda guda biyu kawai. In har muka kiyaye a guda biyu a matsayin na ɗaliban ilimi ko to ina muna da albishi da ikon Allah za mu samu dacewa a gobe alkiyama. Abu na farin shine mu duk abin da za mu yi mu dinga yi dan Allah, mu sa ikhlasi, mu dinga yi dan neman yardar Allah subhanahu wataala. Ka nemi yardar Allah cikin duk abin da za ka yi, kuma ka yi wannan abin dan Allah subhanahu wataala, ba dan a ce kai ba ne ka iya ko makamancin wannan. Abu na biyu kuma mu dinga ƙoƙarin abin da muke karantawa mu dinga tabbakarwa, muna aplike, muna karatu mun yi don neman yardar Allah, to sannan kuma ya zamanto muna tabbaka abin da muke karantawa. To ina mai tabbatar mun in muka rayu a haka da ikon Allah, goben mu za ta yi kyau in Allah ya yarda. Allah subhanahu wataala ya samu ga daidai a ranar tashin alkiyama. Abinda mun ka faɗa zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah nan taron da muke ciki kowanne da bukatunsa, kowa da irin bukatarsa daban-daban. Allah in ka san tawa ka san ta kowa. Allah ka biya bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, manoman da suka sanya shuka suka yi shuka, Allah gunka suke nema, Allah ka ba su abinci mai tarin alkhairi da albarka. Allah ka sanya wannan damanar ta yi kyawu. Allah ka tsare mana ita kuma a kai da ci lafiya. Allah ka ba mu lafiyar ci. Allah ka kare mu dukkanin abin da muke ji ma tsoro. Wannan ƙasar tamu Allah ka kare ta, ka ƙara wata albarka. Duk wanda ke neman mu da alkhairi Allah ka sada mu da shi, wanda ke neman mu da shari Allah ka kare mu da shi. Ya Allah ka iya mana abin da ba ma iya kawo nan mu. Jami'an tsaron mu Allah ka tsare mana su. Ƴan kasuwan mu Allah ka sanya albarka a kasuwanci su. Ma'aikatan gwamnatin mu Allah ka sanya jin tsoronka a cikin zukatansu. Allah ka sanya jin tsoronka a cikin zukatanmu baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon tsayuwa akan as-siratul mustaqim. Allah ka sanya ƙarshen al'amarin mu shi da haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik wa an'im ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.